Kotun Ƙoli ta Najeriya ta sanya ranar Alhamis 21 ga watan Disambar da muke ciki a matsayin ranar da za ta fara sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano tsakanin jam'iyyar NNPP mai mulki da kuma jam'iyyar APC. Wannan na kunshe a cikin sanarwar da kotun ƙolin ta baiwa lauyoyin kowane ɓangare, wato ɓangaren jam'iyyar APC da NNPP. Idan ba a manta ba dai, a ranar 17 ga watan Nuwambar da ya gabata, kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Hukuncin da kotun ɗaukar ƙarar ta yi ya bar baya da ƙura, duba da yadda wasu sadarori a cikinsa suka zo da ruɗani. Wani ɓangare na nuna cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya nasara a hukuncin kotun ta ɗaukar ƙara, wani ɓangare kuma na tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wanda ya ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasara. Alƙalai uku ne dai na kotun ɗaukar ƙara suka jagoranci shari'ar. Wannan sanarwa ta kotun ƙoli a iya cewa ta kawo ƙarshen raɗe-raɗin da ake ci gaba da yi dangane da shari'ar zaɓen gwamnan Kano, inda ko a baya sai da aka ta yaɗawa a kafafen sada zumunta cewar kotun ƙolin ta sanar da ranar yanke hukunci. To sai dai yayin da a yau aka tashi, jam'iyyar APC na barranta kanta da wata yarjejeniya da ake ta yaɗawa cewar ta shiga tsakaninta da jam'iyyar NNPP dangane da batun da ya shafi kujerar gwamnan Kano. Sai ga bayanai na fito da cewar kotun ƙoli ta Najeriya ta sanar da kowane ɓangare ranar da za ta fara sauraron ƙarar da aka shigar. Injiniya Abba Kabir Yusuf ne dai ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli kwanaki kaɗan bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta fitar da wancan hukunci. To sai dai wasu bayanai na nuna cewar ita ma jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara dangane da wancan rudani da aka samu a wasu sadarori na hukuncin kotun ɗaukaka ƙara, inda ta nemi kotun ƙoli ta fayyace wancan rudani. A halin yanzu dai a iya cewa hankula a jihar Kano za su karkata ne dangane da yadda za ta kaya a kotun ƙolin, musamman duba da yadda siyasar Kano ta ɗauki ɗumi tun bayan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rashin nasara a kotun farko da ma kuma hukuncin da aka yanke a kotun ɗaukaka ƙara. Kowane ɓangare dai na fatan ganin ya samu nasara, kuma kotun ƙoli da ake wa lakabi daga ke sai Allah ya isa ita ce za ta zama raba gardama dangane da makomar wane ne halastaccen gwamnan Kano, wato tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna.